رسولا شفى دواءنا بدوائه، جزى الله خير الناس خير جزائه، فآثاره وأنوارها تتبلج. هو الطاهر المختار من كل طاهر، ينسيك منه أولا فرع الآخر. أتى بكتاب ليس من قول شاعر، جلا صدع عن إشراك عن كل ناظر، فللحق فيها منهج ليس ينهج. تأخر بأسا وهو فرلا مقدم، من النجم أهدى بل من
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم، إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم، وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا، وإن الله لعفو غفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا، فهم النبيين والمرسلين وعن عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومن لا يترك باطلا إلا ولاه، ولا مبطلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كتبها، وترزقنا بها تدبر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو فتحت به علينا كل ما شئنا وأدركنا، وترزقنا بها حكمة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب، يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظهما في السماوات وما في الأرض، حفظ بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 3 a cikin ainihin suratul Mujadala, sura ta 58 daga cikin surorin Alƙur'ani mai girma, wanda Allah ta mana bayanin wato haƙiƙanin zihari da kuma ainihin nuna haramcinsa da ijma'i, sannan kuma da bayanin cewa duk wanda ya halatta shi, to lalle ya kafirta, tunda nassin Alƙur'ani ya fita ga cewa haramun na. Shi da Allah ka ke mana ya bayyana cewa alladhina yuzahiruna minkum Yuzahiruna, waɗannan da ka zihari, azruhu yatazaharuna, daga zihari wani wacce ta aka shigar da za'i fi ɗaya a cikin damar samu fi zai da a cikin ainihin zuwan, a cikin zuwan, a cikin zani, wanda fi zai a cikin zani, wa fi qira'ati, a cikin wata qira'a, to bi alifin yuzahiruna kenan, yuza bi alifin bayna zai, tsakanin ainihin wato tsakanin zadi wal ha'i da ha'i, wato aka fi mata amma kuma wato kafifiya. Wa fi ukra, a cikin wata kuma qira'a, wato aka karanta ta kai yuqatiluna, wato yuzahiruna kai yuqatiluna. Wal mawdi'u sani, bagire na biyu shi ma kazalika, kamar wancan shi ma. Allah ya ce waɗanda annabi da waɗanda yuzahiruna minkum, daga zihari da matansu, minkum, daga cikin ku. Allah ya ce to matan nan min nisa'ihim, daga matan, ga matekunsu. Allah ya ce to matekun nan ma hunna ummahatuhum, ƙarya suke yi, ba su zama uwayensu ba, ba uwayensu ba ne. Yanzu ummahatuhum, uwayensu ba su zama ba illa allati, sai waɗannan bi hamzatin, da hamza, illa allati, wa ya'in, illa allati, wa bila ya'in, ko ba tare da ya'i ba. Wato sai waɗannan waɗannan da suka haife su, su ne uwayensu. Waɗannan a hakika su bin zihari, a wato da ziharin nan suke yi, wato la yaquluna bin zihari, kuma cikin ziharin nan suke yi, la yaquluna, hakika suna faɗin munkaran min al-qawli, abin ƙi daga zance, wa zuran kuma wato na zur ba na kiran ƙarya, kalmar na kiran ƙarya. Wa inna Allah, hakika Allah, la afuwun, wato mai yafewa ne, gafurun, mai gafara na lil muzahiri, wato ga ainihin, wato ga wannan da ya zihari, bil kafarati, amma da kafara. Allah yana yafe mai, amma idan ya yi kafara, in ya yi kafara, Allah ya yafe mai koma matan nan.
والذين يظهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا، ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا، ذلكم توعظون به، والله بما تعملون خبير.
Allah madaukakin sarki ya ce, والذين يظاهرون من نسائهم, waɗannan da ka zihari da matansu, summa ya'uduna, sannan kuma su komo lima qalu, ga abin da suka ce wai wannan wato ba komi na ba, su ce ba matsayin saki ne ba, ko ko su dawo, wato su saba ma ainihin wannan magana ta cewa daga wannan lokacin za a haram gare su, su ce su koma saduwa da su. To shi na lima qalu ai fihi, a cikinsa, bi an yukhalifu, wa saba ma ainihin zancen nasu, bi imsakil muzahiri, wato da riƙewar mutane mai wato ziharin nan minha ga matan nan, wato ga matan nan bayan ya ziharin sa shi sake riƙe ta, ce ai ba komai na ba. Allazi, abin nan da yake huwa khilaful maqsudi, wato shi na ga sabanin abin da aka nufi, wato khilaful maqsudin zihari, shi na ga sabanin ainihin abin nufi da shi ainihin ziharin nan, shi ne min masil mar'ati, wato kamanta mace bit tahrimi, wato da haramci. Ma'ana abin da aka hakikanin zihari shi ne wato mutum shi kamanta wato abin da a halal da abin da daban abin da a haram. Hakikanin zihari haka ya bayyana. Abin da ya ce mata anti ka zahari ummi, a shi a farkon abin da ya bayyana. Wannan shi ne hakikanin zihari. Don haka duk wanda ya ce mata ne anti alayya ka zahari ummi, ke gare ni kamar ban uwa ɗanki. To daga Haka kuma ta haramta gare shi. Wanda shi aka ce ma zihari daga mu malamai, sai dai Imamu Maliki ya zo da kiyasi. Kiyasin kuwa ya yi kiyasin duk abin da ya haramta ga mutum kamar uwa. Misali, ai da ya mutum ta haramta gare shi, auren mutum ko ya ce ta haramta gare shi, a kuke shan nono ce ta haramta gare shi. To Imamu Maliki ya yi kiyasin waɗannan cewa dukkan su kamar wanda aka zihari uwa, wato haka aka zihari su. In mutum ya zihari da su, to lallai lallai ta haramta gare sai ya fi kafara. Wato wannan magana ba shi ne ba, har da Abu da Hanifa shi ma ya tsaya da haka. Amma shi kan Imamu Shafi'i shi kan ya ce a wanda ya zo da nan uwa ɗaya ce, uwa ɗaya ce, amma kuma an yi wata riwaya gare shi ya ce kuma ya yarda da haka. Wato wata riwaya kuma ce lallai zihari bai yiwa sai da uwa kawai. To duk waɗanda maganganu an ji su ga mazhabar Imam Shafi'i, amma mazhabar Imam na Maliki da Abu Hanifa su yi kiyasin duk mace da ta haramta ga mutum, to idan ya yi zihari da ita, to hukuncin su guda da na uwarsa kiyasa. Duk da uwa ce ta haramta gare shi, haka nan ƙaura ce ta haramta gare shi, haka nan ya ce ta haramta gare shi, haka nan ainihin abokiyar shan nono ne ta haramta gare shi. Don haka duk wanda ya zihari da ita da uwa ce duk ɗai ga mazhabar Malikiya da ta Imamu Abu Hanifa. Imamu Shafi'i ya ce a uwa ɗaya ce. Wani kuma wata riwaya ya dawo ya ce to shi ma dai ya yarda da haka. Eh, ya yarda da haka. Shi ma dai ya yarda da haka. Wata hadiru, to duk mutumin da ya zan ya yi haka, shi na bisa gare shi, wato wata hadiru na wato ɗiyauta boya, wato shi na bisa gare shi, ai wato ita'uha, ɗiyauta boya alaihi ya tabbata bisa gare shi min qabli an yatamassa, gabanin su shahi juna da wannan taki da matar nan. Zalikum, wancan ku, yu'azuna bihi, ana muku wa'azi da shi. Wallahu, Allah, khabirun, masani na bima ta'maluna, ga abin da kuke aikata. Allah ya ce, wa man lam yajid.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم.
Allah madaukakin sarki, to wa man lam yajid, wanda bai samu wato daga watan boyan nan ba wanda zai iya yautawa, wasu ya shahrayn, to shi na bisa gare shi azumin shahrayn, wata biyu, mutatabi'aini kenan, su biyu, min qabli an yatamassa, gabanin su shahi juna da shi da matar, wato don taki. Wannan shine ƙa'ida ga mazhabar Malikiya. Wannan azumin za a yi hijire idan lalura ta gita ta rashin lafiya wadda sa a ci abinci, aka ci abinci don wannan lalura, to ana ɗorawa. Amma Imamu Shafi'i, ko da lalura kan yanke duk ya rushe ga mazhabar Shafi'iyya, ko ga lalura yake wannan littafi yana tafiya, shi almajiri Imamu Shafi'i ne, yana tafiya akan mazhabar Shafi'iyya da yake mazhaba yake. To don haka mu kuma sai mu faɗi tamu. Wasu masu ta Shafi'iyya, wato idan mutum ya yi aihuwa matarsa zihari, idan ya zama bai da abin da ya kaɗe ta boya, to sai shi azumi na wata 2 jere. To wannan azumi da aka ce shi ba shi da damar shi yanke idan uzuri na illa kamar rashin lafiya ko wani mai kama da haka ya taho mai ya yanke azumin nan, ga mazhabar Malikiya, Shafi'iyya, duk azumin da ya wuce. Amma ga mazhabar Malikiya, in uzuri na irin wannan na rashin lafiya ko mai kama da shi, to shi kenan in wannan uzuri ya wuce Shi na bisa gare wato ci da 60 miskinan, wato miskini 60, wato alaihi shi na bisa gare shi, ai min qabli an yatamassa, tun gabanin su sadu da juna ga taki. Wannan wato hamlan don ɗauka lil mutlaqi, wato ga abin da Alƙur'ani ya yi itlaqi, alal muqayyadi, ga abin da aka daban da shi. Wato ana nufin wanga ba wai an zo da shi miskinan al'ura, to ya kasance da kulli miskinin, kowane miskini daga cikinsu za a ba shi mudun wuri min galibin qutil baladi, wato da barin da ya abincin gari, abincin gari wanda aka yi amfani da shi, to shi aka ciyarwa da shi. Ciyarwa nan kuma mudu 60 ne aka bayarwa. Wato mudu, wato akwai mudu kashi biyu, akwai mudu babba da diye, akwai babba siriri. Shi Imamu Shafi'i da Abu Hanifata da Abu da su ɗauki wannan babba da diye, wato shi aka ba da shi. Ko Imam Maliki ya ce a amfani da na Misira, don na Misira ya fi na Madina girma da sulhu. Saboda haka ya ce a yi amfani da shi saboda ƙarin nan. Saboda ƙarin don ko fara da waɗanda za a ci zuwa, mai wanda za a ci zuwa, wani yana da shi, wani mudun nan bai sami, wani bai iya cinye shi. Zalika takbir, wanda na sauƙaƙawa fil kafarati, da kafara. In ba ka iya wanga, ka yi wanga, in ba ka iya wanga, ka yi wanga, in ba ka iya wanga, ka yi wanga. Allah ya ce, wato kun yi shi ne li tu'minu billahi, don ku ƙara ku ba da gaskiya, ku yi imani da Allah wa rasulahu, manzon Allah. Wa tilka al-ahkam, wannan tare da hukunce hukunce al-mazkurati, wato abin ambato, hududullahi, haddodi, iyakoki ne na Allah. Don haka walil kafirina azabun alim, azabun alim, azaba mai raɗaɗi, wanda bisa ko raɗaɗi. Walil kafirina, ya tabbatar kafirai, wato biha, wato da ainihin waɗannan haddodi. Innal ladina yuhadduna Allah.
إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين.
Allah madaukakin sarki ya ce, innal ladina yuhadduna Allah wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim. Wannan ayar wato ta sauka wato a cikin mutanen Makka, wato shekarar da aka yi halarci yaƙin nan na Ahzab, yaƙin gayya. Saboda suka shirya wato su wa ainihin musulmi cin soyayyen kare a jayar wato abin da suka yi, suka tara gayyar duk wani wanda aka sani, duk wani gari ko wata ƙasa da aka sani mayaka ta, an nemi kama wasu don a zo a gewaye Madina, shi da ba a bari musulmi ko ƙara guda. To kuma sai Allah ya kaddaci suka zo suka ji kunya. To shi na Allah ya ce, innal ladina haka wa waɗannan yuhadduna Allah, da ka saba ma Allah, wa rasulahu, da manzon Allah, Allah ya ce kubitu, an kaskantar da su, kama kubita alladhina min qablihim, kamar yadda aka kaskantar da waɗannan da aka gabace su, fi mukhalafatin, a cikin sabawa su ga rasulahu, manzannin Allah. Ya suka fi mukhalafatihim, ga sabawa su ga rasulahu, manzannin su. A kamar yadda suka saba manzannin su, sai Allah ya kaskantar da su. Haka su ma mutanen Makka da suka yi gayya, suka taho, suka kewaye Madina don su yi mata cin soyayyen kare a jayen kwando. Sun zauna, sun yi zaman banza, Allah ya wace su, suna koma koyace. To haka nan aka wa daga su, su ma haka aka yi musu. Allah ya ce, wa qad anzalna ayatin bayyinatin, hakika mun saukar da ayoyi bayyinatin, masu dalilan gwadi, dalatun, masu dalilan gwadi, ala Rasuli, wato da gaskiyar manzo sallallahu alaihi wasallam. Walil kafirina azabun muhin, azabun muhin, azaba ta walakanci, ba ku ce walakanci. Walil kafirina ta tabbata kafirai bil ayati, da ayoyi, zu ihanati, azaban nan ba ku ce walakanci. Yawma yab'athuhum Allah.
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا، فينبئهم بما عملوا، أحصاه الله ونسوه، والله على كل شيء شهيد.
Allah ya ce walahum azabun muhin, azaba mai raɗaɗi ta tabbata musu. Yawma yab'athuhum Allah, ranar da Allah ke tada su jami'an baki ɗaya, wa yunabbi'uhum, shi ba su labari, bima amilu, ga abin suka aikata. Ahsahu Allah, Allah ya tsare wannan abin suka aikata, wa nasu, sun manta da shi. Wallahu, Allah, shahidun, wato mai halarta ne, ma'ana masani ne, ala kulli shay'in, ga dukkan komai. Komai Allah ya san sa, ya san sa gabe, ya san sa rarrabe. Saboda haka abin da ya kula da duk Allah ya sani. Ranar Allah ne musu bayani ne kwata kwata, filla filla, kuma nan duniya sun kunyata, kuma can lahira su kunyata, a kwashe su a wutar su. Allah shi kiyaye mu. Allah ya ce alam tara.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض، ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم، إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة، إن الله بكل شيء عليم.
Allah madaukakin sarki ya ce alam ta'lama, alam ta'lam ya Rasulullahi, ai wato ka sani, ka san anna Allah, hakika Allah ya, alam tara shine ta'lam, alam tara, ai ka san anna Allah, hakika Allah, ya'lamu, ya san, ma fi samawati, abin da a cikin sammai, wa ma fil ardi, abin da a cikin kasai. Ma yakunu min najwa salasatin, salasatin, wato min najwa, wato salasatin, wato min najwa masu ganawa, salasatin mutum uku, ma yakunu, ba su kasancewa, illa huwa rabi'uhum, wace Allah ne na hudunsu, bi ilmihi, da saninsa ga fuqaha'u, bi ilmihi, da ma'iyarsa ga muhaqqiquna. Don muhaqqiquna sun ɗauki cewa ilmi sifa Allah ne, sifa kuma ba ta rabuwa da zati. Saboda haka ga ma'iyarsa ga mutanen, ga muhaqqiquna kenan, wato masana Allah. Wala khamsatin, haka nan mutum biyar ba su ganawa, illa huwa, face Allah ne sadisuhum, na shida ɗinsu. Wala adna, haka nan abin da bai kai ainihin wato uku ne ba, min zalika, daga wancan haka, wala akthar, ko abin da ya yi haka, illa huwa ma'ahum, face Allah yana tare da su, aina ma kanu, duk inda suka kasance, duk inda suke. Summa yunabbi'uhum, sannan Allah madaukakin sarki wato shi ba su labari, bima amilu, da abin suka aikata, yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Inna Allah, hakika Allah, alimun, masani na, bi kulli shay'in, ga dukkan komai. Wannan ayar wato tana wato ainihin karantar da mu wato yadda za a yi a zauna lafiya, da za a yi kuma zuciyoyin mutane wato su haɗu, Su girmama juna. Wato shi ne Allah ya yi mana wannan bayani. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, wala yatanajani isnani duna wahid. Mutum biyu ba su ganawa face da na kuna uku tare da kai da wani da wani uku. Kuna tafiya sai ku ce ma wannan, wani nan tsaya mu koyi wata magana. Wannan ɗayan biyu na, ko dai ɗabi'a ce ta munafuci, ko kuma dai ɗabi'a ta mugunta, kuna son domin sharri. Ɗayan biyu na su ka shiga da zuciyarsa. Saboda haka dole na ƙyama tsakanin ne da ku da shiga. Saboda haka Alƙur'ani ya hana wannan. Kuma wannan daga nan ya tashi sassa har tashin alƙiyama. Bai halatta ga mutane suna matsayin abokai, abokai na na zamantakewa ko abokan tafiya ne, ko da ko ƴan uwa ne, bai kamata suna tafiya mutum uku ba, sai su ce wa ɗan jira mu, bari mu ce ta mai magana. To kana kallon suna kallon suna suna magana, wannan yana jefar da shakka cikin zuciya. Haka nan mutum huɗu suna tare da suna huɗu, sai mutum uku ce ma wani jira mu, sai su koma sai suna magana kana kallon su. To kun koma can, Allah yana tare da wanga da kuma ku ƙyale. Allah yana nan tare da shi. Saboda haka duk kuma ya dabara ku, Allah zai ba shi rinjaye a kanku, amma dai wannan zai kawo kiyayya tsakanin ku. Allah ya ce ma yakunu min najwa salasatin, bai ce isnaini wallahu salisuhum ba, saboda aqida, saboda kada a yi magana wanda za ta ƙara sa rauni cikin waɗanda suka ɗauki inna Allah salisu salasatin, shi yasa ba a faɗi wannan ba. Amma ƙa'ida ta hadisi manzo Allah ce wala yatanajani isnani duna wahid, mutum biyu ba su ganawa ba tare da uku ba, ba tare da guda ba. Kuna uku ku keɓance ku gana ku rabu da ɗayan ku, wannan haramun ne. Allah shi kiyaye mu. Allah ya ce alam tara.
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه، ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان، ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول، وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول. حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير.
Allah madaukakin sarki ya ce ma annabi, wannan aya ita ma ta sauka ne akan wasu munafukai, wato wasu Yahudawa tare da munafukai, munafukan da a cikin a tare da annabi da sahabbai, su ma suna irin wannan ba don komai ba, don dai su jefa shakka cikin zuciyoyin mu'minai. Shi ne Allah ya ce ma annabi, alam tara, wato ai kana kallo ya Rasulullahi, kana gani kana kallo, ilal ladina, zuwa ga waɗannan nuhu da aka hana da can a nan najwa daga ganawa. Wato su mai kuma sannan su sake su komo lima nuhu anhu, ga abin da aka hane su gare shi, shine gana wannan. Wasu na jawo suna ganawa bil ismi da sabo, wal udwani da shi da ƙetare iyaka, wa ma'siyati rasul da saba manzo. Ma'ana ya ce humul yahudu, su ne Yahudawa, nahahum nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya hane su amma kanu ga abin suka kasance ya faru suna aikatawa min tanajihim da shine gana wannan nasu. Ai ta haɗu surun, wato gana wasu sirran, wato asirce, wato suna yin wannan kuma nazirina, alhali suna kallo, ilal mu'minina, zuwa ga mu'minai, ba don komai ba, liyaqa'u, don su jefa Liyuqi'u ko ba liyaqa'u ba, liyuqi'u akwai wani. To liyuqi'u don su jefa arribata shakka fi qulubihim a cikin zuciyarsu. Suna yin wannan ba don komai ba don samu sai Bayahude, wani munafiki su kira wani Bayahude, an san maƙiyin mu'minin musulmai na, an san maƙiyin annabi na, sai ya koma da can suna magana, suna dariya, suna kallon mu'mini. To annabi ya sa sai su sa musu shakka. To wannan an hane su. Bayan an hana ganawa sai suka kama yaka. To shi ne Allah ya saukar da wannan aya. Wato Allah ya ce wa idza ja'uka, sannan idan kuma sun zo wurinka bayan duk wannan ganawa, sannan idan sun zo wurinka hayyauka ya Rasulullah, sai su gaishe ka, wato ayyuhan nabi, ya kai wannan babban annabi, su gaishe ka ma lam yuhayyika bihi Allah, ga abin da Allah bai gaida kai da shi ba. Ma'ana su yi irin gaisuwar da Allah bai gaishe ka da ita ba. Wa qawlu shi ne zancen su, assalamu alaika, wato wai mutuwa ta tabbata gare ka. Wato sai su ɗebe daɗi, madadin assalamu sai su ce assamu ko kuma su ce asilamu. In sun ce asilamu suna nufin manya-manyan duwatsu ka. In sun ce assamu suna nufin albarkun mutuwa. Sai su gaisa da annabi haka nan in sun ka zo wurin annabi, wato don ɗai wai su bakanta ma annabi rai, kuma don ɗai su zo su kama dariya da junan. Wai su sun mai da annabi bai san kowa ba, sun ɗauki cewa ai ba annabi gaskiya ba, don in annabi gaskiya na da Allah zai rama, zai yi abin da zai yi akan Allah zai ɗauki mataki ne ba akan su. Shi suna da Allah ya ce suna gaida kai da abin da Allah bai gaida kai ba sallama. Wa yaquluna, suna cewa fi anfusihim, a cikin kawunan zuciyarsu can suna cewa laula, to ga abin da muka ce ai, laula halla da hana yu'adhibuna Allah, Allah shi azabta mu bima naqulu, ga abin da muka faɗa masa min tahiyyati da gaisuwa. Wa inda ba shi laysa nabi, ba annabi ba ne. In kana nabiyyan, in ya zama annabi, ai la ajjala Allahu lahu, la ajjala Allahu lahu, da annabi ne da Allah ya kula mana azaba, don haka ba annabi na ba. Sai su kanke sai da dariya. Wai sun ga sun yi abin da suka yi. To shi ne sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah haƙuri gare. Amma Aisha ita ba ta da haƙuri. Wata rana wani Bayahude ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce mai assalamu alaika. Sai da ya ce mai assalamu alaika, sai manzo Allah ya ce alaikum salam, alaikum salam. Kaga abin da manzo Allah ya, abin da ya gaisa da manzo Allah shi da shi manzo Allah ya gaisa. To shi tashi addu'a ta gaisuwa ba a karɓarta, amma ta annabi da ya faɗi an amsa, a dibe shi a bai kwana nan zai yi. An riga amsa, amma duk da haka ita Aisha sai ta kasa ta ce mai assalamu alaika, wala assalamu alaikum, wala lakum Allah wa ghadiba alaikum. Sai manzo Allah ya qala alaihi salatu wasalam, manzo Allah ce mahalan, mahalan ya Aisha, haba Aisha, yi sannu, yi sannu, yi sannu, yi sannu ya Aisha, yi sannu. Alaiki birrifq, ki rinka tausasawa, wa iyyaki wal unf, hayanki da tsanantawa, wal fuhshi da alfasha. Sai ta ce ma annabi, kana sai ta ce alam tasma ya Rasulullah, baka ji ma kalmar da suka ce ba, baka ji abin da suka ce ba. Sai kana manzo Allah ya ce masa, a shi kai kuma ana awalam tasma'i ma qultu, ke ba ki ji abin da na gaya musu ba? Radadtu alaihim, na mayar musu da abin da suka gaishe da shi. Wa yustajabu li, ni ana karɓa, ana karɓa. Abin da na roƙa ana karɓa fihi a kansu. Amma wala yustajabu lahum fiya, su abin suka roƙa gare ni ba a karɓa. Bai isa ba. Ai ya sa Aisha, sai Aisha ta yi fushi. Allah ya tsare ta. Allah ya tsare ta. Yana da kyau a faɗa wa shugaban ka abu mai muni, ka yi fushi ka nuna ka ciwo, musamman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taɓa janibin manzon Allah, mumini mai imani shi shu, kai, bai ba, bai ba. Duk wanda ya taɓa janibin manzon Allah, mutane masu imani su tabbatar da Sai ya inda ya sani bai taɓa ba, wallahi ba su ƙyale shi. In suna ganin in sun kai ga hukuma za a yi hukunci a neman musu haƙƙinsu, don wanda ya taɓa shugaban ka kamar ya taɓa ka. In ba a yi kamin ajiya a masai gare ku, ku tabbatar da gobe ko ce mai aka yi cikin kumai shi ne ƙa'ida, shi ne magani. Amma annabi ba wasa ba ne, annabi ba wasa ba ne. Allah ya ce to ai annabi ne, saboda haka Allah ya ce hasbuhum jahannam. Waɗannan mutane wato wutar jahannama ta ishe su kawai, yaslaunaha, za su ƙonu, za su ga wutar jahannama. Wa bi'sal masir, makoma ta munana ne ita jahannama. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, wannan aya ta sauka ne akan mu'minai. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama, kusa Annabi tausayi gare, wato gashi da daɗin hulɗa, gashi da daɗin ganawa. Duk mutumin da ya zo wurin manzon Allah sai da wata matsala, in dai ya gana da Annabi, to sai ya koma da farin ciki. To saboda haka sai aka mai da Annabi ana wahala shi baya zama, wanda duk ya taho, wanga shi taho, shi sallama mai. Zai canji magana, shi na karewa yana jira, shi ko wani sai manzo Allah ya saurare. Har da ma, wai har da mata ma, har da bayi mata, sai su zo wurin manzo Allah annabi don kawo wani koke, su tare Annabi, mutane na zo gare sa, su tare shi, manzo Allah ya tsaya yana saurare su, yana saurare su. Abin ya kai mu mu'minai ko ina. Sai Allah da iko ne ya magani. Sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza najaytum, idan za ku gana, kuka yi ganawa da Annabi, wala tatanajaw, kar ku gana. Ba wannan ce ba. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza tanajaytum, idan za ku ganawa da junanku, wala tatanajaw, kada ku gana bil ismi, da sabon Allah, wal udwani, da ƙetare iyaka, wa ma'siyati rasul, saba ma manzo, wa tanajaw, ku yi wato ganawa da juna bil birri, wato da aikin da'a, wattaqwa, da tsoron Allah, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi, Allah nan suke, tuhsharuna, aka tada ku, ilayhi, zuwa gare shi. Innaman najwa.
إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله، وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ya ce innaman najwa, hakika ita ganawa in dai ta zama bil ismi, a to an yi ta ne saboda sabon Allah, don a bakanta ma wani rai, don a jefa shakka cikin zuciyar wani, wani abin da abin da ya kama da shi. To Allah ya ce wannan ganawa mina shaitani, wato daga shaitan ce, wato wai duk rudi saboda ainihin rudin shaitan ne. Ya yi wannan ne liyuhzina alladhina amanu, don su bakanta ran waɗannan da suka yi imani. Alhalin wa laysa bidarrihim shay'a, bai zan bidarrihim mai cutar da su ko shi ba, bi shay'a komai, illa bi iznillah, sai da izinin Allah, shine ai iradati da nufin Allah. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. Al-mu'minuna mu'minai, Su dogara ga Allah ɗai. Saboda wannan aka rawaito hadisi ga Abdullahi ɗan Umar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato idza kuntum salasa, idan kuka zan ku uku, wala tanaja isnani duna salisi, kada mutum biyu su gana sai tare da uku ɗin nan, illa bi iznihi, sai da izininsa, sai inda yardarsa ne ya amince ya ce a'a ba ni sun ce da wai ta a'a ba ku sai ku magana. To wannan babu ku, amma in ba haka ba kada su yi su yi. In sun yi, sun saba ma Annabi. In sun saba ma Annabi, sun saba ma Allah, sun saba ma Allah. A lura in akwai magana da su ya zo a cikin wani hadisi kuma na Abdullahi bin Mas'ud, wacce Abdullahi bin Umar na shi kuma Abdullahi bin Mas'udi ya ce manzo Allah ya ce idza kana salasatu, idan mutum uku suka kasance, wala yatanaja isnani, mutum biyu ba su ganawa duna al'akar kuma bayan na uku. In suna so su gana su yi haƙuri hatta ya kan min nasi, sai in sun haɗu da mutane, wato in suka haɗu da wasu mutane, kaga an riga an zan da yawa, to sai nan su je su yi magana. In ji manzo Allah, min ajal an yi kuɗin sai mace kada su ɓata mai, kada su ɓata mai. Min ajal Allah ya kuɗin fi ijazul hadi. Sai mi wannan hadisi, akwai ijazi na mun tashi.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا، إذا قيل لكم تفسحوا في المجلس فافسحوا يفسح الله لكم. وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم، يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. والله بما تعملون خبير.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi. Wannan aya ita kuma dalilin saukarta shine dama Annabi sallallahu alaihi wasallam na kowa na. Idan aka zo aka zauna majalisar manzon Allah, kowa so shi kai zanna kusa da manzon Allah, kowa so yake yana kusa. To shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi son waɗanda an manya su kusace shi. Saboda mi? Ya yi son waɗanda an manya, wato muzakkarai, su zan kusa gare shi, saboda ko da ya yi magana abin da ya faɗi su tsare su isa. To su ko mutane kowa so shi kai su zan kusa ga manzon Allah. To sai zan wata rana ana zaune majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wasu mutane, wato daga cikin waɗanda ke daga cikin muhajiri da ansar, waɗanda suke sun halarci Badar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ko cikin komi shina hihita ahlul Badar. Komi ya faru sai a ce ma wani badariyun na, saboda matsayin su wurin Allah. Kun san da ma Allah ya gafarta musu komi sun kai, su gafartacci na, kuma yarda Allah ne. Saboda haka sai suka zo, kuma zuwan da suka yi suna so su zo kusa da manzon Allah. Da suka zo, wato sai suka iske mutane kewaye da manzon Allah. Da suka zo suka iske mutane kewaye ga manzon Allah, sai wato suka yi tsaye dai daura daura da manzon Allah. Sai suka manzon Allah sallama da fara. Manzon Allah ya mai su musu sallama. Sannan suka dibi mutane, su kuma suka wa mutane sallama. Mutane suka mai su musu sallama. Ba a tashi aka juya musu ba. Manzon Allah kuma bai ce a juya musu, a daga musu ba. Sai suka sake sallama ga manzon Allah. Manzon Allah ya sake mai su musu sallama. Suka sake sallama ga mutane, su kuma suka mai su musu sallama. Wato sai suka yi tsaye da suka yi shuru, suna jiran mi za su ji, ya suna sauraron mutane su yalwata musu su samu su shiga. Kowa abubuwan da ya zama ne bai daga da yake ba, don kowa bai da ya daga ga ne wurin da manzo Allah suke. Saboda haka sai Abin ya damar da manzon Allah. Ganin su suna da dai ya damar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka shina cikin wannan ya ce waɗanda aka kusa gare shi, kai wani tashi, ba wani wuri zauna ba, dalilin ne ba. Kai wani tashi, ba wani zauna ba, dalilin ba. Haka manzon Allah ya musu, duk ya tada su guda guda. Waɗannan mutane sai suka zauna. Bayan ya yi wannan, wato sai abin ya zan kuma ya zan ya sa damuwa ƙwarai ga waɗanda aka tasowa ga wasu, su ko suka samu damuwa. Kamar waɗanda suka samu damuwa, su kuma suka samu damuwa. To sai ga aya, Allah ya saukar da aya ga wanda za a yi. Sai Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza qila lakum tafassahu fil majalisi, idan aka ce ku yalwata, tawassahu, ku yalwata fil majalisi, ga majalisa, ana nufin wannan majalisa, majalisar Nabi sallallahu alaihi wasallam, majalisa annabi, aw zikir, koko majalisa ta zikiri, hatta ku yalwata, hatta yajlisa man ja'akum, har wanda suka zo muku su zauna. Wa fi qira'atin al-majalisi, al-majalisi, madadin fil majalisi aka ce fil majalisi. Idan suka zo, fafsahu, ku yalwata musu, yaghfir Allahu lakum, kuma Allah shi yalwata muku, fil jannati, a cikin aljanna. Ashe idan mutum dan uwanka ya zo yana son zama wurin majalisa ta ilimi, ko majalisa ta malami mai wa'azi, ko majalisa ta sallah, ka juya ba ka ce wani shigo. Wanda ka juya ba ka ce kai kuma Allah zai yalwata ma cikin aljanna. A zo sai Allah ya ce wani shigo. Eh, kai kuma wani shigo. Wa idza qila lakum unshuzu, idan aka ce ku tashi, wa idza qila, aka ce ku unshuzu, ku tashi, wato qumu, ku tashi ila salati, zuwa ga sallah, wa gairiha, da wani sallah, min alkhairati, na alkhairori, to kan ku kira shi, Allah ya ce wanshuzu, ku tashi. Wa fi qira'atin bi dammi shini, fanshuzu, madadin fanshizu. An lura fihi ma ga wurare guda biyu, wancan da wannan ba. In kun kai haka, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum, Allah na ɗaukaka waɗannan da suka yi imani daga cikin ku, bi ɗa'ati, da yin biyayya, fi zalika, ga tashin nan. Wa yarfa'u alladhina utul ilma, kuma shi na ainihin ɗaukaka alladhina, waɗanda utul ilma, da aka ba ilmi, malamai, su kuma shi na ɗaukaka su ga darajatin, wato wasu darajoji, fil jannati, a cikin aljanna. Darajatin, wato benaye na zuruju, a matakalar bene na, wato su waɗannan inda za a kai su, to ƙoli-ƙoli kenan, ƙoli-ƙoli kenan, can za a kai su, in ji Allah. In ji Allah. An lura, darajatun, wato za a ɗauka su ga darajoji a cikin aljanna. Wallahu, Allah, khabirun, masani na, bima ta'maluna, ga abin da kuke aikatawa. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر، فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم.
Wannan aya ta ko, ya ayyuhal ladina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yadaykum sadaqa. Wannan hikimar wannan aya, wato a cikin wannan horon da Allah ya yi don a girmama manzon Allah, sannan kuma don amfanin talakawa waɗanda ake yi da manzon Allah, wato da kuma hani ga faifayewa a cikin roƙo, da kuma faifayewa ga hana manzon Allah hutawa. Don in an kai haka, to wanda adda rowa bai zuwa wajen shi yana gana da manzon Allah, wanda bai da ma bai zuwa. Kaga dole manzon Allah ya samu wato lokaci, da kuma rabewa tsakanin mai da'a da munafiki, da kuma rabewa tsakanin mai son duniya wato da mai son lahira. Saboda haka malamai sun yi Cewa wannan amrin, wato amru ibahatin na, ko ko amru takhayyirin na, wato amru ibahatin na, wato na halacci ne ko ko a'a, na ba da zaɓi na, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka yi. Ko da shike ayar bayan saukar da ita da sa'a ɗaya kuma aka shahe ta ta gabanta. Amma duk da haka Ali ibn Abi Talib, Allah shaida da shi, ya ce wato wannan shi garai, wani sun ce wannan amri amru wujubin na, wani sun ce amru nadabin na, shi ne ba an so a yi. Wakila an ce amri na na wujub, na wajabci. An rawaito cewa daga Ali ibn Abi Talib, Allah shaida da shi, ya ce inna fi kitabillahi ayatan, inna fi kitabillahi ayatan ma amila biha ahadun ghairi. Akwai wata aya cikin littafin Allah, ba wani mutum guda da ya aiki da ita wannan kafin a shahe ta, kafin a rubuta ta. Ita ce wannan aya. Ya ce ko da aka saukar da ita, kana li dinara, ina da wani dinari. Fasarraftuhu bi asharati darahima, sai ni je aka yi min canji, aka canza min shi, aka ba ni dirhami 10. Da aka ba ni dirhami 10, in ji Ali ibn Abi Talib, sai munajaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni zo, ni ce ina so ganin manzo Allah. Muka zo muka gana, ni ba shi dirhami ɗaya. Ni kuma ni zo kuma wani dirhami. Ni zo kuma ni ce ina so gana da Annabi. Sai ni ba shi dirhami. Sai da ni gana da shi sau 10, ina ba shi dirhami goma ɗaya ɗaya ɗaya. In ji Ali ibn Abi Talib. Ya ce sai da suka ƙare duka, kowane gana ni da shi sai na ba da sadakar dirhami. Har dai har manzo Allah ya kasance yana cewa, wato akwai wata aya daga cikin littafin Allah, ba wanda ya yi aiki da ita ko mutum guda gabani na, in ji Ali. Ya ce manzo Allah na cewa haka. Sannan kuma wala ya'mal biha ahadun ba'di. Wani mutum guda ba shi koma aiki da ita bayana. Wai ayatul munajat, wannan ayatul munajat ta ganawa. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza najaytumur rasula, idan kuka yi ganawa da manzon Allah, aradtum, kuka yi munajatahu, ganawa da manzon Allah, to faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Faqaddimu, ku gabatar da, bayna yaday najwakum, gabanin ganawa ku, qablaha, gabanin ta, ku gabatar da sadaqatan, sadaka, wato don amfanin waɗanda ake wani shi na talakawa. Kusan manzo Allah bai cin sadaka ba. Sallah an sani ko? To akwai cin sadaka. Ku gabatar da wannan sadaka. Zalika, gabatar da sadaka nan, khairun lakum, shi an mafifici gare ku. Wa atharu, sannan shi an mafi tsarkakewa, li dhunubikum, ga zunubanku. Allah ya ce to fa in lam tajidu, idan ba ku samu ma tasaddaquna bihi, abin da kuka sadaka da shi ba, fa inna Allah, hakika Allah, gafur, wato mai yafewa na, li munajatikum, ga wannan ganawa ku da kuka yi, babu komi. Rahima, mai jin kai da ku da ku. Yani abin da yake nufi nan, wala alaikum fil munajati min ghairi sadaqatin. Ba wani laifi gare ku in kuka je ganawa nan ba tare da wannan sadaka ba. Malam ya summa nusikha zalika bi qawlihi. Wato sannan nasakha, sannan Allah ya shafe zalika, wato wancan ayar, bi qawlihi, da zancen Allah da ya ce, ashfaqtum. Abin da muka yi daidai, Allah shi ba mu lada.
Amin.
Abin da muka kuskure, Allah shi yafe muna.
Amin.
Yawa, bismillah.
Assalamu alaikum, Allah gafarta malam.
Alaikum assalam.
Allah ya ƙara ma malam lafiya da nisan kwana. Allah gafarta malam, tambaya ta ita ce kamar haka. Allah gafarta malam, idan mutum ya yi asuba da azumi, zai haɗi miyau ko zai tusuwa?
Asawaki.
Asawaki? Ya asawaki da azumi, zai haɗi miyau ko zai tusuwa?
Idan mutum ya asawaki da azumi, Ba shi haɗiyan miyau. Duk sanda ya goga ya goga, in miyau taru, to sai yadda in ya haɗu ya karya azumi. Ya kiyaye. Idan mutum ya asawaki, in dai yana azumi, ya halatta mutum shi asawaki domin gyara bakinsa, ko kuma don baki na ɗan canza, ko kuma don tsananin kishirwa, wanda don yake asawaki na jawo miyau. To idan mutum ya asawakin, to miyau da ya taru ya taru, kasha ne, shi tushe shi. Duk ko yadda ya haɗe shi, ya karya azumi, sai ya rama ɗaya. Shi ke nan. Abinda muka yi daidai, Allah shi ba mu lada.
Amin.
Abinda muka yi kuskure, Allah shi yafe muna.
Amin.
Allah shi gafarta muna.
Amin.
Allah shi gafarta mu uwayenmu.
Amin.
Idan ya haɗe shi bisa ga kuskure, sai ya rama ɗaya. In kuma ya tara shi haɗe da gangan, sai ya rama ɗaya, kuma sai ya yi kafara azumi 60.
Na'am.
Abinda muka yi daidai, Allah shi ba mu lada.
Amin.
Abinda muka yi kuskure kuma, Allah shi yafe muna.
Amin.
Allah shi gafarta muna.
Amin.
Allah shi gafarta mu uwayenmu.
Amin.
Allah shi gafarta mu malamanmu.
Amin.
Allah shi gafarta mu dukkan musulmi.
Amin.
Allah, muna roƙon uwayenmu da malamanmu su ƙara mu ga wannan tafarkin, Allah ka saka musu da alheri.
Amin.
Allah, muna roƙon ka da muka taru nan, Allah ka tara mu da salama.
Amin.
Allah shi gwada muna uwa juna mu barka.
Amin.
Ubangiji, muna roƙon wannan azumi mai alfarma, Allah, duk alherin da aka samu cikin sa, Allah ka ba mu.
Amin.
Sharrin da aka ji tsoro cikin sa, muna roƙon ka Allah ka muna magani.
Amin. Amin.
Allah ka sa wannan azumi mu yi mu kare ba ramuwa kafara.
Amin.
Allah, muna roƙon ka kaddarci muna cikin waɗanda za ka taimaka a cikin wannan wata.
Amin.
Allah ka taimaka mu cikin wannan wata.
Amin.
Allah ka taimaka mu cikin wannan wata.
Amin.
Allah ka sauƙaƙa mana takalifin wannan wata.
Amin.
Allah, muna roƙonka ka ɗora, ka hore muna abin ɗora rayuwa